الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 watan biyu shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri na Alƙur'ani a cikin wannan masallaci, Masjidu Abdullahi bin Mas'ud, wanda a jiya mun kwana ne ƙarshen aya ta 103, wanda yau za mu ci gaba da kan aya ta 104, inda Allah yake cewa wa ma tas'aluhum alaihi min ajr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am, barakallahu fikum. Waɗannan ayoyi kamar yadda muka ji su tun daga jiya, daga kan ayan da Allah yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Waɗannan ayoyi ana fuskantar da maganan ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba za mu manta ba, suratu Yusuf, farkon suran ana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari ne, ana fuskantar da maganan ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Allah ya ce za mu baka labari, labari mafi kyan labari, kissa. Allah subhanahu wataala sai ya fara bashi kissa na Annabi Yusuf alaihi salam. Tunda aka fara ba da kissa Annabi Yusuf alaihi salam, labarinsa ake ta bayarwa a cikin sura. Kenan bayan an kammala bashi labarin, sai aka koma farkon sura. Tunda an fuskantar da magana ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka bar wannan, sai aka koma bashi labari, sai yanzu kuma aka dawo. Allah yake ce to fa wannan labari da muka baka, wanda muke maka wahayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka san da shi ba, labari ne na gaibu. Gashi nan mun baka labarin sa, kai ka ce kaman a gaban ka suke yi abin da aka aikata mashi Annabi Yusuf alaihi salam. To shine Allah ya ci gaba da faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wazifarka ta annabta wazifa ce wacce take ladanka a wajen Allah subhanahu wata'ala kake nema, ba wajen wani ba. Shi yasa Allah ya ce ba lada kake nema su biya ka ba akan abin da kake na da'awa, akan abin da kake na shiryar da su zuwa ga imani. Domin ɗabi'an kafirai, idan annabawa suka zo musu da risala, abin da suke fara bijiro musu da shi shine duniya, saboda su abin da suke da shi kenan. Shi yasa Annabi Sulaiman alaihi salam, lokacin da ya aika ma Bilkisu, malikatu Saba'i, da ya aika mata cewa ta zo zuwa gare shi tana musulmi, musulma, tana mai miƙa wuya, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kar su nuna jiji da kai da girman kai, su zo zuwa gare shi suna masu miƙa wuya. A lokacin mutanenta cewa suka yi aje a yaƙe shi. Ita kuma da yake tana da hankali, ta fi su tunani, ta san su wane ne annabawa. Shi mulkinsa ba wai kawai iya mulkin ya tsaya da shi ba, mulki ne wanda tare da annabta. Shi yasa ta ce musu irin waɗannan idan sun shiga alƙaryu za su ƙasƙantar da duk wani maɗaukaki ne.
Duk wani sarki sai ya zama kaskantacce. Saboda haka ita bari ta bi hanya wanda yake mafi sauƙi, wanda ba za a sa wuta a ciki ba. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Ta ce bari na tura masa da cin hanci, na ɗan tura masa ɗan wani abu na kuɗi a gani, la'alla zai sa ya janye daga kalamansa na cewa mu musulunta. Lokacin da aka kawo wa Annabi Suleiman alaihi salam wannan dukiyan, yake ce musu atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum. Aka kawo masa dukiya, da ya gani ya ce yanzu abin da za su yi kenan shine amsan nasu, ai abin da Allah ya bani na ilimi ya fi alkhairi fiye da abin da Allah ya ba su na duniya, na mulki. Saboda haka a lokacin yi yunƙurin cewa zai je ya yaƙe su, ko dai su zo suna masu miƙa wuya gare shi, su bi Allah, su bar bautar rana da suka kasance suke yi. Kenan annabawa wazifansu ba wai lada ake biyan su na kuɗi ba. Da a ce annabawa dukiya suke nema, da sun fi kowa samun kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka aiko shi, mutanensa babu irin abin da ba su bijiro masa da shi na dukiya ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sauraron su bai yi ba. Sun bijiro masa da kuɗi, sun bijiro masa da mulki, sun bijiro masa da mace, mata, saboda suna ganin la'alla za su iya jan ra'ayinsa. Shi yasa Abul Walid, wani ɗaya daga cikin shi senate nasu na Qurayshawa, wata rana suka zauna suka yi mitin, suka ce wane ne a cikinmu wanda ya fi kowa iya zance? Muna so ya je ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna so ya bar aibanta ababen bautanmu. Aka duba Abul Walid, aka je ka je ka same shi, ka iya labari, ka iya zance, kana fahimtar larabci sosai, yana da fasaha wajen magana. Abul Walid ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa da kai da babanka Abdullahi wa ya fi wani alkhairi? Tambayan da ya fara masa kenan. Da kai da mahaifinka Abdullahi wane ne ya fi wani alkhairi? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba. Ya ce da kai da kakanka Abdulmuttalib wa ya fi kowa alkhairi? Wa ya fi wani alkhairi a cikinku? Nan ma ya masa shiru. Ya ce idan kana ganin sun fi ka alkhairi, to sun bautawa abin da muke bautawa. Idan kuma ka fi su alkhairi sai ka faɗa. Ya ce idan mata kake so ka duba matan Larabawa ga baki ɗaya, ko matan waye ne ma za mu sa ya sake ta ka aure ta. Ya ce idan dukiya kake so ka nema za mu baka, in mulki kake so ka nema za mu baka. Ya ce amma wannan abin da kake na aibanta ababen bautanmu, waɗannan iyayenka kakanninka su ba sun bauta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi ya ce masa ka gama? Ya ce eh na gama. Sai da ya gama surutansa sai ya fara karanta masa suratu Fussilat daga farkon sura, Hamim tanzilun minar rahmanir rahim, har zuwa inda Allah yake cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Allah ya ce idan suka kawar da kai suka ki su bi ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka musu gargaɗi akan irin azaba da za ta iya samun su, irin azaban da aka yi ma'adawa da samudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta wannan ayan, Abul Walid sai ya ce masa kai shiru, ya isa haka. A lokacin Abul Walid bai iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama komai ba, sai ya tashi ya koma gida. Bai ma iya koma wajen Qurayshawa ba, ya je gida ya zauna domin ya firgita sosai ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta masa. Qurayshawa suna jiransa, suna jiran Abul Walid ya kawo musu amsa. Shiru, ba su ji shi ba. Daga ƙarshe sai suka je gidansa. Suka je gidan shi suka same shi. Suka ce ya kai kuma muna ta jiran ka mu je amsa, Akan abin da ya wakana tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shiru ba mu ji ba. Yace tabbas na je na tattauna da shi, amma ban fahimci komai ba. Kawai ya muku gargaɗi, ya ce ku bi shi, in kuma ba ku bi shi ba, to fa irin azaban da aka yi ma Adawa da Samudawa kuma zai iya samun ku. Suka ce haba kai koya Abal Walid, kai da ka fi mu iya larabci, ka fi mu fasaha na zance, ta yaya za ka ce baka fahimci komai ba cikin abin da ya faɗa maka? Yace shi gaskiya babu abin da ya fahimta. Yace ghaira annahu anzarakum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. A lokacin ya ce musu kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin a aiko shi baya ƙarya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, saboda haka ku bi shi. Kenan an bijiro masa da dukiya bai karɓa ba. Da a ce annabawa abin da suke buƙata dukiya ne ko mulki suka zo nema, da sun samu. Amma abin da suka zo tabbatar da shi shine kaɗaita Allah, a bauta ma Allah subhanahu wataala shi kaɗai, mutane su bar bautan wani Allah. Haka Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna, Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna, Annabi Musa alaihi salam yana daman ya koma masarautar Fir'auna, ya zama sarki, ya zama shugaba, saboda shine a lokacin shugaba a Banu Isra'il, ba su da wani shugaba da ya wuce shi. Fir'auna kuma an halakar da shi da shi da rundunansa. Kina a lokacin yana da daman ya koma masarautar Fir'auna sai ya ci gaba da mulki. Amma da yake abin da Allah ya aiko shi da shi ba wannan ba ne, ba mulki ba ne, ba neman mulki ba ne, ba neman duniya ba ne. Shi yasa bai koma ma masarautar Fir'auna ba, ya koma zama a Sina. To saboda haka wannan ita ce wazifa ta annabawa. Wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dukiya kake nema daga gurinsu ba, ba lada kake nema da su biya ka ba. Haka Annabi Nuhu alaihi salam yake faɗa wa mutanensa, wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bi taridil ladina amanu. Yace ya mutane na, ba na neman wani lada daga gurinku da ku biya ni akan wannan da'awan da nake muku. Yace lada na ina nema a wajen Ubangiji Allah subhanahu wataala, shine zai sakan ya min akan wannan abin da nake na da'awa. Kuma ni ban kasance na kori waɗanda suke kewaye na ba, muminai, saboda waɗanda suke kewayen shi suka yi imani da shi kaskantattu ne. Yace ta yaya zan kore su? Yace wa ma ana bi taridil ladina amanu. Yace ba zai kore su ba, domin su ne wanda suke taimakon sa akan da'awar, su ne wanda suka yi imani da shi. Su kuma wayannan ashraf ɗin manyan su suna so a ce ya kaɗe wayancan, ta yaya za su zo su bi shi kuma bayan bayan su ne wayanda suka yi imani da shi? To saboda haka wannan ita ce da'awa ta annabawa, ita ce wazifa ta annabawa. Shi yasa al'amari na addinin musulunci asalinsa an gina shi ne akan neman lahira, ba neman duniya ba. Shi yasa yanzu inda za ka zo kan ƙadiyya ta limanci, limami babu laifi mutanen anguwa su zauna su tattauna tsakaninsu su ce babu laifi wannan limamin mu ware masa wani salari da za mu ringa bashi duk wata, ko ladani su ce za mu ware wani kuɗi da za mu ringa bashi duk wata. Wannan mutanen anguwa in sun yi haka babu laifi a ciki. Amma kuma kuskure ne limami ya zo ya ce zan muku limanci amma za ku ringa biya na, ko ladani ya zo ya ce zan yi muku ladanci, zan ringa kiran sallah duka lokutan sallan nan amma za ku ringa biya na. Wannan kuskure ne. Shi ya zo ya nema, kuskure ne. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya wa Uthman, yake ce masa wattakhid mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran. Yace ka riƙi ladanin da baya karɓan lada, baya neman a biya shi akan ladancin da yake yi. Amma in mutane suka ce wannan ladani ya kamata mu ringa biyan shi, sai aka biya shi, wannan ba ana nufin cewa ladan da yake da shi a wajen Allah ya tafi a banza ba, saboda dama ba dan biyan sanne da ake yake ba, dama kafin lokacin yana yi. Shi yasa duk wanda duniya ce ta kawo shi, to bai da lada a wajen Allah illa wannan duniya. Shi yasa yanzu da za a allaka wani takarda, a rataye wani takarda a ce ana neman ladani ko limami a waje kaza, kuma ga salarinsa za a biya shi kaza, sai wani ya gani ya zo ya kawo kansa saboda wannan sanarwan da kuma kuɗin, to bai da wani lada sai kuɗin. Ladan wannan abin da ya shafi limancin da yake yi ko ladancin da yake yin, kuɗin da ake bashin shine ladansa. Shi yasa ɗan adam ya tsarkake niyyarsa, ya yi dukkan abubuwan da yake yi domin Allah. Idan wani abu ya same shi na wani dukiya da aka bashi sanadiyyan wannan abun ba shi ya nema ba, wannan ya halatta ya ci, ya halatta ya karɓa. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shi akan karɓan zakka. Wani lokaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko wani dukiya ya bashi, domin yana daga cikin waɗanda ake ba su zakka akwai al'amiluna alaiha, wanda suke aiki wajen tara wannan zakkan. To Sayyidina Umar ya kasance shi ma yana daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko ya bashi. Da ya bashi sai yake cewa a'uhi afqara minni. Yace Annabi ka duba wanda ya fi ni, wanda ya fi ni talauci ka bashi. Kenan a nan Sayyidina Umar ya nuna cewa bai buƙatan kuɗin? Yana buƙata. Yace Annabi ka ba ma wanda ya fi ni buƙata. Kenan shi ma ya nuna cewa me yana da buƙatar. Amma shi a lokacin yana so a duba wanda ya fi shi buƙatuwa zuwa ga wannan kuɗin. Saboda shi aikin da yake na tara zakka yana so ya zama aiki ne kawai da yake yi domin Allah. Tare da cewa musulunci ya halatta mutum ya ci, kuma hakan ba zai haramta ka samu ladanka ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya kai Umar, duk wani dukiya da zai zo maka ba roƙa kai a baka ba, ba nuna kwaɗayinka kai a kan dukiyan ba, ya ce fa khudhu, ya ce ka karɓa. Wa mala fala tutbihu nafsak. Saboda haka in irin wannan dukiyan ya kai ba roƙo kai ba, balle me aka ɗauka aka baka. Kenan wannan ka karɓi wannan dukiyan. La'allan ka karɓa ma za ka yi sadaka da shi, ka samu lada a wajen Allah, za ka biya buƙatunka, zai rufa maka asiri. To saboda haka da'awa ta annabawa babu wani abu na nuna kwaɗayi akan abin duniya ko kan abin hannun wasu. Shi yasa Allah ya ce masa wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Annabi sallallahu alaihi wasallama da'awan da kake musu, ai babu wani abin da kake nema daga wajen mutanenka na lada da za su baka. Kuma in duniya ne, akwai wanda aka bashi duniya ya watsar da ita kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi duniya ya ce baya so. An zo masa da taskoki na dukiya na ƙasan nan gabaki ɗaya da muke ta rikici a kai. Duk waɗannan arziki gwalagwalai da ake ta rikici a kai an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce baya so, ya ce Allahumma la Aisha illa aishal akhirah. Yace Allah bana roƙonka wata rayuwa sai rayuwar lahira. Yasa Sayyidina Umar wata rana ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan wani tabarma, tabarman ta masa zane, ta masa wasu alamomi a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Sayyidina Umar yake ce masa, Annabi ka duba Farisa da Rum, an ba su duniya amma ba su bautawa Allah, amma wa anta rasulullah, kai manzan Allah ka duba halin da kake ciki. Yace ai waɗannan Allah ya gaggauta musu lahiransu ne a nan duniya, jin daɗinsu ne aka ba su shi, amma ba su da wani rabo a wajen Allah ranar tashin kiyama. To saboda haka annabawa da Allah ya aiko su ba su zo don neman duniya ba. Abinda Allah ya aiko su da shi risalar shine su isar da saƙo zuwa ga mutane kuma su nemi ladansu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce in huwa illa dhikrun lil alamin. Shi wannan alqur'ani da Allah ya saukar da shi ba komai ba ne illa shiriya ne ga mutane, abin ambato ne ga mutane, mutane wanda za su ringa wa'azantuwa da shi, suna tunatar da junansu Allah. Kenan asalin maksudi na saukar da Alƙur'ani shine ya zamto abin da za a ringa karantawa kuma ana tadabburi cikin ayoyinsa, ana shiriya da shi. Ba Alƙur'ani ya zama hanyar halakan mutum ba. Alƙur'ani shi yasa bawa yake roƙon Allah, Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama hujjatan lahu la alaihi, ya zama hujja ne a gare shi ba a kan shi ba. Domin da Alƙur'ani ya zama hujja a kanka, ka halaka. Ranar tashin alƙiyama Alƙur'ani zai yi ceto, zai ceci wasu. Duk waɗanda suke karanta shi domin Allah, suke aiki da abin da ke cikinsa, wallahu subhanahu wata'ala a ranar tashin kiyama zai sanya Alƙur'ani za ta ceci wannan bawan. Haka wasu surori ma a cikin Alƙur'ani za su yi ceto, irin Suratul Baqara da Suratu Ali Imran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za su zo ranar tashin alƙiyama kai ka ce kaman girgije, haka za su zo suna ta jayayya akan duk wanda yake karanta su. Baƙara tana jan shi tana ce nata ne, Ali Imrana tana jan shi ita ma tana ce nata ne. To haka ya kamata mu'amalanka, alaƙanka da Alƙur'ani ya zamto. Wato ya zama cewa Alƙur'ani ya zama hujja ne a gare ka a ranar tashin alƙiyama. Tabbas in ya zama hujja a gare ka, to za ka shiga da wannan cikin waɗanda Alƙur'ani zai cece su ranar tashin alƙiyama. Allah ya sanya mu daga cikin su. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake ce masa in huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan Alƙur'ani da aka aiko ka da shi, an aiko ka da shi ne domin ya zamto abun wa'azi ne ga mutane wanda za su ringa wa'azantuwa da shi, suna shirya da shi zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Bayan nan sai Allah yake cewa:
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard. Allah ya ce da yawa daga cikin dalilai, abubuwan da suke nuni akan wahadaniyatillah, cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne, wato ya shi kadai ya cancanta bawa ya bauta masa, kar ya haɗa shi da wani a wajen bauta, wanda domin shi ne ya yi halitta. Tunda kuwa shi ya yi halitta, shi ne ya cancanta a bauta masa. Allah ya ce da yawa daga cikin waɗannan dalilai, ayoyi da suke nuni akan Ubangiji, Allah ya ce ga su nan cikin sammai da ƙasai, kamar rana da wata da taurari da duwatsu da bishiyoyi, ga su nan yamurruna alaiha, suna wuce waɗannan ayoyin, za su gansu su wuce amma su bar su, wa hum anha mu'ridun, suna masu kawar da kai, ba su ɗaukan ayoyin ya zamto musu abin wa'azi, wani abin tunani. Domin idan bawa zai yi tunani, ya kalli yadda Ubangiji ya halicci duniyan nan, ya halicci sama ba tare da wani fila ba, ya halicci ƙasa, haka ƙasan ya sanya mata duwatsu domin ta tabbata a waje guda, domin ƙasan ruwa ne a cikin ƙasa. Shi yasa kana tona rijiya sai ga ruwa yana bulbulowa, kana tona bohol ka ga ruwa yana bulbulowa. Kenan waɗannan duwatsun, hikimomi da yasa Allah ya sanya duwatsun domin ya tabbatar da ƙasan a waje ɗaya, kar ƙasan ta ringa jujjuyawa ta bar gurin da take, domin ta tabbata a waje guda. Ga bishiyoyi da Allah subhanahu wataala ya halicce su, ga kai kanka ɗan adam, ka duba irin halittanka da Allah subhanahu wataala ya yi. Gaban da kake da shi a jikinka sun kai nawa? Allah ya halitta maka idanuwa, ya halitta maka hanci, ya halitta maka kunni, ya halicci baki. Kuma duk waɗannan halittan da ya maka, ya sanya su a inda ya dace. Domin yau da a ce idon mutum a gwiwansa yake, yanzu da idon sai ya halaka. Domin me? Abin da yanzu yake dukan gwiwanka a rana suna nan da yawa, abu kaɗan ka buge gwiwan. To da ce idanuwanka a gurin suke, da yanzu za su lalace. Amma Allah sai ya sanya maka su a inda ya dace. Kuma yau da a ce idanuwan mutum a ƙasa suke, In yana so ya leƙa abin da yake sama, kenan sai ya hau wani abu ya ɗale kafin idanuwan su iya hango masa. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya maka halitta, sai ya halicce ka cikin ahsanu sura, sura wacce take mafi kyau wanda ta dace da kai. Haka cikinka, ya halitta maka ciki, bayan nan ya halicci hanji a cikin cikin, wanda ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala bai halicci waɗannan abubuwan ba, ƙarshe da iya bayan gari kawai in ka shiga cikin mutane ma sai dai ka ringa wari. Amma Allah ya halitta maka inda za ka ajiye shi, in ba wai fita yayi ba, ba za a ji wannan warin ba. Allah subhanahu wataala ya halitta maka farce, wanda farcen nan sai ka rasa shi za ka ga fitina. Wani abu zai zo ya cije ka, wani abu ya harbe ka, ka rasa da me za ka ƙaiƙaye gurin. Shi yasa da Allah ya maka waɗannan halittun, komai da hikimansa, komai da amfaninsa. Allah subhanahu wata'ala ya halitta ma bayi su cikinsu, kai kanka cikin halittar da aka maka akwai aya. Bayan nan kuma ga ayoyin da suke a bayyane wanda wajenka ne kai wannan. Shi yasa Allah yake cewa da yawa daga cikin ayoyi, dalilai waɗanda suke nuni akan wahadaniya na Allah subhanahu wata'ala, kaɗaitakansa wajen bauta, Allah ya ce ga sunan da yawa cikin sammai da ƙasai, amma ya murruna alaiha wa hum anha muridun. Suna wuce waɗannan ayoyin, ba su tsayawa su yi tunani cikin su, su tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala bauta. Allah ya ce ƙarshe abin da suke shine karkatar da kai suke yi. Za su ga ayan su tabbatar da ita, amma kuma hakan ba zai sa su yi imani da Allah ba. Yanzu ka duba ɗan adam, kai ne za ka je gona ka yi noma, ka yi shuka, kai ne za ka zama sababi na hanyar fito da wannan mai tsirrai ɗin, domin mai fitarwa shine Allah, amma kuma wanda ya shukan kai ne ka yi. Abin da ka shuka ɗin shine kuma daga baya zai zama sababi na ci na wanzuwanka kai a bayan ƙasa ɗin, domin in babu ci babu shan, kai ma ba za ka rayu ba. Kenan ka shuka shi ya fito, kuma sai ya zama sababi shi ma na rayuwanka. To waɗannan ayoyi ne da suke ƙara tabbatar da kaɗaitaka na Allah subhanahu wata'ala, cewa shi kaɗai bawa ya cancanta ya bauta masa, saboda shi ne wanda yake halitta, bayan nan ya halicci halittun nan fi ahsani sura. Kowane abu da ya halicce shi kuma akwai hikima wajen halittar wannan abu. Allah ya halicci kunama. Wani zai ce, to kunama me amfanin halittanta, me hikiman da ke ciki, bayan kullum harbin mutane kawai take yi? Maciji, me hikiman halittar maciji? Zaki, damusa, waɗannan dabbobin, kowane dabba da ka gani akwai hikima wajen halittarsa. Allah bai yi shi haka kawai ba. Hatta Iblis, na zai ce, to Iblis, me amfanin halittar Iblis, tunda sabawa Allah yake yi? Allah yana bai halicci Iblis ba. Akwai hikima da yasa Allah subhanahu wataala ya halicci Iblis. Duk wani abin da ka gan shi a bayan ƙasa, ga sauro, wani sai ya ga sauro, to sauro me amfanin halittar sauro kuma me hikiman da yake ciki? Akwai hikimomi da yake cikin halittarsu dukka. Yanzu wani dabban da Allah subhanahu wataala zai halicce shi, zai kasance sanadiyyan samun lada ne kai ɗin. Yanzu kunama inda za ta harbe ka, lada za ka samu a wajen Allah, kuma Allah zai kankare maka zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani abu da zai samu bawa mumini na baƙin ciki, ko kuma wani abin da zai same shi na wani cuta, ya ce face Allah ya sanya wannan abin da ya same shi ne ya zama kafara ne gare shi. Ya ce har kaya da mutum zai taka, kana tafiya sai ka taka kaya, to wannan kayan da ka taka ɗin Allah subhanahu wataala zai kankare maka zunubai ne da shi. Kenan sai ya zamto halittar waɗannan abubuwan alkhairi ne gare ka, ta yadda zai kankare maka laifuffukan da ka aikata. Haka in kai rashin lafiya, rashin lafiya yana kankare ma bawa zunubai. Kenan sai ya zamto alkhairi ne gare ka.
Shi yasa abubuwa da yawa bawa yana tunanin waɗannan abubuwan, yana ganin kamar sharri ne a gare shi, amma alhali kuma alkhairi ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya halicci ayoyi da yawa, ga sunan muna ganin su, ba dan komai ba sai saboda me? Mu yi imani da Allah subhanahu wataala, mu ƙara imani da shi. Mu duba yadda aka halicci abubuwa wanda suna da yanzu, mu ga yadda jirgi yake tafiya a sama, jirgin ruwa yadda yake tafiya a cikin ruwa. Allah subhanahu wata'ala idan ya so, yanzu jirgin sama na aya iska yake tafiya. In Allah ya so, idan ya kame iskan, ta ina zai iya tafiya? Babu. Haka jirgin ruwa duk iska ne. In Allah ya so, in ya kame iskan, ta ina zai iya tafiya? Babu shi. Waɗannan duk ayoyi ne da suke nuni akan wahdaniya, kaɗaitaka na Allah subhanahu wata'ala a wajen bauta. Shi yasa Allah ya ce ga ayoyi da yawa wanda sun tabbatar da ayoyin cewa Allah ne ya halicce su. Domin kafiran Makka, Allah ya tabbatar cikin ayoyi da yawa cewa inda za ka tambaye su wane ne ya yi wannan halittar, wa ya halicci sammai da ƙasai, wa ya halicci duwatsu, wa ya halicci rana, wa ya halicci wata, inda za ka tambaye su za su ce Allah ne shi ya yi su. Amma me yasa ba su tunani akan wannan halitta da Allah subhanahu wata'ala yi? Domin duk wanda zai yi tunani kan halittu da Allah subhanahu wata'ala yi, in dai zai yi tunanin domin Allah, ya tsaya ya ringa tunani, to tabbas akwai alkhairi a cikin rayuwarsa. Allah zai taimake shi wajen karɓan shari'a. Shi yasa Jubair bin Mut'im, abin da yasa ya karɓi da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya zo garin Madina bayan yaƙin Badar, ya zo ya fanshi ɗan uwansa da aka kama shi a yaƙin Badar. A lokacin yana isowa garin Madina, sai tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar magriba, yana karanta suratul Tur, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. A lokacin Jubair bin Mut'im, a lokacin sai ya fara tunani, ya ce tabbas halitta da Allah ya mana bai halicce mu haka kawai ba, kuma mu ba mu muka yi kanmu ba. Shi ya san ba shi ya halicci kansa ba, kuma wanda ya halicce shi bai halicce shi haka kawai ba, akwai manufa na halitta. A lokacin ya ce sai ya ji imani ya zo masa a cikin zuciyarsa. Ya zo da niyyar ya fanshi ɗan uwansa wanda ba musulmi ba da aka kama shi a yaƙin Badar, sai kuma niyyar ta juya, sai ya karɓi da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa yau ko da mutane za su tsangwame ka, matukan da ka riƙe Allah kuma ka zamto mai hikima wajen da'awa, ko da mutane za su ce maka mahaukaci, kar ma ka saurare su. Yawa su faɗa maka magana, ba irin maganar da ba faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An ce masa mahaukaci, an ce masa hirci, ba irin abin da ba ce masa ba. Amma haka ya ci gaba da da'awarsa. Akwai wani boka da ya taɓa zuwa ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi, na ji labarin ana cewa kana da cutan hauka, ni kuma ina magani, saboda haka na zo na yi maka magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba, sai ya fara karanta masa khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, har zuwa ƙarshe. Da ya masa sai ya ce ka ƙara maimaita mu. Ya ƙara maimaita, ya ce wannan ba maganar mahaukaci ba ne. Amma yau da wani ne ya zo aka ce masa wani kai mahaukaci ne, sai ce zan nuna maka aikin mahaukatan kuwa. To shi yasa ka zamto mai hikima wajen da'awa. Shi yasa Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ko da mutane sun tsangwame ka, sun cutar da kai, to ka zamto mai hikima wajen da'awa, wajen kiransu zuwa ga Allah, domin la'alla su gane gaskiya. Ko da ba ka raye, la'alla bayan ka mutu za su fahimta, za su ce ashe abin da wane yake faɗa mana fa kaza da kaza ba gaskiya ne. Akwai waɗanda sun rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma har ya rasu ba su musulunta ba, sai bayan rasuwan shi.
Annabi yana raye ba su karɓi addinin ba, sai bayan da ya rasu suka karɓi da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ire-iren irin waɗannan suna faruwa. Wani lokacin da Allah ya sanya ya gane gaskiyar, ba wannan lokacin ba ne. Lokacin gane gaskiyansa yana zuwa. Amma mutum ya zamto mai hikima a wajen da'awa. Yasa Allah yake cewa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Wannan ayan ta shafi kowa da kowa, tare da cewa kai tsaye ayan tana magana ne akan waɗanda suke mushrikai, wanda suke kawar da kai daga ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ba su tunani a cikin ayoyin. Amma kuma ya haɗa da mu ma dukkanmu, duk wata aya da zaka karanta ka tsaya ka yi tunani, ko duk wani halitta da zaka wuce ka tsaya ka yi tunani kan wannan halittar, irin hikimomi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a ciki. To bayan nan sai Allah yake cewa
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ya ce su wa'annan masu kawar da kai daga ayoyin Allah subhanahu wata'ala akan cewa Allah shine wanda ya halicce su, kuma shine mai azurta su, kuma shine wanda ya halicce dukkan komai, ba su tabbatar da bauta ga Allah. Ba ce da aka same su suna shirka ma Allah subhanahu wata'ala wajen bauta wa gumaka da suke yi. Kenan suna tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala halittan sammai da ƙasai, amma ba su tsayawa su yi tunani a kai. Da za su tsaya su yi tunani a kai, ada ba za su bauta wa wani Allah ba. Amma sai suke karkatar da bauta wa Allah. Yanzu misali su kafiran Makka, kafiran Makka ba wai ba su bauta wa Allah ba ne, suna bauta wa Allah domin sun san akwai Allah, ba su ce babu Allah ba. Kama abin da suka yi shine me? Suna bauta ma Allah tare da wasu. Shi yasa yau zaka iya samun wani shi ma zai ce maka ai yana bauta wa Allah, amma ka same shi yana kawo abubuwa na bidiyoyi, la'alla yana bauta ma wasu tare da Allah. To shi ma ya zama aikinsa irin na wa'yancan. Shi yasa kafiran Makka, ai Allah subhanahu wata'ala da yake cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suka riƙi kishiyoyi ma Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Kenan wannan shine laifin su, shine babban abin da suka aikata na shirka. Domin Allah subhanahu wata'ala ba a daidaita soyayyarsa da na wani a cikin halittu. In ka daidaita soyayyar da kake ma Allah da na wani a cikin halittu, to tabbas ka yi shirka ma Allah. Wajibi ne ka so Allah, ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallama ba a daidaita soyayyarsa da na wani. Dole ne ka so shi fiye da kanka, dole ne ka so shi fiye da dukiyarka, dole ne ka so shi fiye da matanka da 'ya'yanka. Amma in ka daidaita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na wani, to tabbas ka aikata babban laifi. Ko ka daidaita soyayyar da kake ma wani da na Allah, to ka yi shirka ma Allah. Shirka wajen me? So. Shi yasa yau zaka samu wani yana son kuɗi fiye da yadda yake son Allah, to yayi shirka ma Allah. Shi a nan ya koma yana bautawa me? Wa kuɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta isa abdud dinar wa dirham. Yace bawan dinari da dirhami ya taɓi. In ka bashi ya yarda da kai, in ka hana shi ya yi fushi da kai. Kenan soyayyanka da shi domin duniya ne, ba domin Allah ba ne. Duk wanda kaga in ka hana shi dukiya ya ƙi ka, in ka bashi ya so ka, to dama kuɗi ne ya haɗa ku, duniya ce ta haɗa ku, ba Allah ba. Amma abokinka wanda yake na gaskiya shine wanda zai so ka domin Allah, ya ƙi ka domin Allah. To shi yasa Allah yake cewa su waɗannan mushrikai da suke tabbatar da halitta da arziki, Azurtawa, cewa Allah ne yake azurta su. Allah ya ce duk waɗannan abin da suke yin bai sa kuma sun yi tunani cikin ayoyin Allah ya sa sun bauta ma Allah subhanahu wata'ala ba. Ƙarshe za ka samu suna shirka ma Allah wajen bauta, wanda kuma shirka ma Allah subhanahu wata'ala shine laifi wanda yake mafi girma a wajen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mutu baya shirka ma Allah zai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka ma Allah subhanahu wata'ala zai shiga wuta. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ni kuma na ce duk wanda ya mutu baya shirka ma Allah zai shiga aljanna. Abdullahi bin Mas'ud wata rana yake cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi inda Allahi akbar, wani laifi ne yafi girma a wajen Allah? Yake cewa al-ishraku billah, shine ka haɗa Allah da wani a wajen bauta. Yace sai kuma me? Yace an tuzaniya halilata jarika, ka yi zina da matan makwabcinka. Matan makwabcinka, duk wanda ya zina da matan makwabcinsa yana daga cikin laifi wanda yake mafi girma, domin zina matakai ne. Domin makwabcinka yana da haƙoƙi da yawa a kanka. Daga cikin haƙƙin da yake da shi a kanka shine kare masa mutuncinsa, kare masa mutuncin iyalinsa. To sai ya zamto kai ɗin kai ne ka keta wannan mutuncin, kai zina da matansa. Kenan ga laifin zina da kai, ga kuma laifin zina ne da matan aure, kuma matan auren ma matan makwabcinka. Shi yasa ranar tashin kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya aikata wannan, abin da zai fuskanta a ranar tashin kiyama, wato uƙuban da za a masa shine za a kira makwabcinsa a ce ga wani ya yi zina da matarka, saboda haka ka duba cikin ayyukansa kyawawa ka ebi iyayen da kake so. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shin kuna ganin zai bar masa wani abu? Akwai abin da zai bari masa na lada? Ba abin da zai bari, duka zai kwashe. To shi yasa ba ƙaramin musiba ba ne mutum ya yi zina da matan makwabcinsa, ko kuma matar da wani zai baka riƙo amana, la'alla zai yi tafiya sai ce wani na baka amanan kulawa da gidana, la'alla in wani abu zai taso a gidan suna buƙata, a jinya ne ko wani abu, na baka amana, sai mutum ya ci amanar. To ranar tashin kiyama ga irin uƙuban da zai gamu da shi a gaban Allah. Zai je ƙarshe ya nemi ladaddakinsa duk na ibadan da ya a duniyan nan ya rasa shi. Za a ɗauki ladaddakin duka a ba mu wancan. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa abin da mushrikan Makka suke yi na tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala tauhidul rububiyya tare da kuma rashin ikrari na tauhidul uluhiyya, wannan babban laifi ne. Shi yasa ba su zamto musulmai ba. Domin tabbatar da tauhidul rububiyya yana lizimta ka tabbatar da tauhidul uluhiyya. Abin da ya hana a karɓi ayyukansu kenan. Domin da suka tabbatar ma Allah halitta, sai kuma ba su tabbatar masa da bauta ba, sai suke bauta masa tare da wasu. Shi yasa Allah yake cewa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Tare da imani da suke cewa sun yi da Allah subhanahu wata'ala, cewa huwa khaliquhum wa huwa raziquhum wa huwa malikuhum, duk wannan bai amfanar da su komai ba, saboda ba su yi amfani da, ba su yi tunani cikin halittar da ya yi ba. Da sun yi tunani cikin halittar, ai da ba za su yi masa shirka ba. Shi yasa Allah yake ba da labari a kansu cewa idan sun shiga cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya fara majajjawa da su, waye suke kira? Allah suke kira, ba su kiran kowa. Ga ababen bautansu gumakan suna nan, amma sun san cewa ba za su yi amfanar da su komai ba, saboda sun san gumaka ne wanda su ne suke kare su, ba su suke ba su kariya, ba gumakan ba. Gumakan ba su kare su daga komai.
Za ka ajiye abu ka ce wai shine mai azurta ka, shine mai baka, ko shine mai amfanar da kai, amma kuma shi ba iya kare kansa, kai ne ma kake kare shi, kuma ta yaya zai zama abin bauta? Abin bauta na gaskiya shine yake kare bayansa, shi yake ba su kariya daga dukkan wani abin da yake zai cutar da su. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam irin da wanda yi wa mutanensa kenan, har wasu ga gane gaskiya. Da ya zo ya rusa ababen bautan, sai ya ce ai ga wancan, ku tambaye shi, ku tambayi babban su waye ya musu wannan aika aika. Ya ce da yara mu tambayi abin da baya magana, ba su ji kuma ba su iya magana. Kenan ba za su iya kare kansu ba, to ta yaya za su iya kare wani? Shi yasa kafiran Makka a lokacin idan sun shiga cikin jirgin ruwa ba wanda suke kira sai Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Amma waɗanda suke na yau da suke shirka ma Allah, in sun shiga fitina waye suke kira? Ba su kiran Allah. Masu shirka ma Allah a yau idan sun shiga fitina sai dai ka ji yana kiran wani, yana kiran wani shehinsa ya zo ya kuɓutar da shi. Ya yi tuntuɓe sai ya kira shehi wani. Wani bala'i ko musiba ya same shi yana kiran maulansa. Akwai wanda zai iya kuɓutar da kai ne in ba Allah ba? Duk abin da ya same ka na musiba, wani alaman bawa mumini kenan. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, Allah shine yi ka, shi ya halicce ka, kuma gare sa za ka koma, kuma shi ne zai maka hisabi ranar tashin kiyama. Amma wayanda wasu ke bautawa a nan gidan duniya, ranar tashin alkiyama za su yi baran-baran da su. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau. Waɗanda aka bi ɗin da mabiyan duka za su yi baran-baran, wannan su barranta daga wanda aka bi su ɗin, su wanda aka bi su su barranta daga mabiyan, su mabiyan su ma su barranta daga wanda suka bi. Shi yasa ɗan adam ka riƙe Allah. Allah subhanahu wata'ala shine mai baka kuma shine mai hanawa. Hisabinka Allah yana hannun Allah ne. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Duk wani hisabi na bayi yana ga Allah ne. Babu wani wanda ya sai hana maka shiga aljanna sai Allah. In ka baka shiga aljanna ba to baka bauta wa Allah ba. Yawa dan son wani ko kin wani a nan gidan duniya, matukan kaso Allah, kaso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi dukkan abin da Allah yake ƙi, ka ƙi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙi, to za ka je aljanna ko da mutanen duniya duka sun ƙi ka. Matukan Allah zai so ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai so ka, kar ka damu da wani ƙiyayyen wani. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu dakata, karatu na gaba za mu ci gaba da kan aya na 107. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Malam na neman ƙarin bayani ko gyara dangane da batun sa hufi ɗin nan, shafa a bayan hufi.
Na'am.
Shin wajen shafan nan hagu ne zai shafi hagu ko dama ne, ko kuma kowane hannu zai iya shafa kowane?
Eh, a kowane hannu.
Kowane hannu.
Da hannu ɗaya za ka yi duk ka shafe su.
Kawai in hagu ne ka yi duka, in hagu dama ne ma.
A'a, ba wai ka shafi dama da hannun dama ba, hagu da hannun hagu, a'a. Za ka iya shafan kafan daman duka, ka shafi kafan daman da hagun duka da hannu ɗaya. Yawa, ka sa hannun dama duka. Yawwa, ka shafi kafan daman da kuma kafan hagun shi ma ka shafe shi. Ba dole sai mutum ya shafi, kamar ai alola ne. Idan kana yin alola, kusan kana zuba ruwa da hannunka na dama, ka wanke kafan amma da hannun hagu, duka kafafuwan misali, yawwa, shi ma haka ne. Na'am.
Sama ake shafa?
Eh, sama ne. Yawa, inda a shafi huffi Za a shafi sama ne ko safa. Ya kuma in za ka yi shafan, ba wai za ka yi ta goggogawa ba ne, in akwai ƙura a kai ka ce sai ka kawar da ƙuran. Yawa, tunda shi wannan shafan ba wai kawar da dauɗa ba ne, ibada ce. Duk wani abu na ibada ka yi kamar yadda aka ce ka yi. Yawa, kar ka ce sai na kawar da dauɗa, dama dauɗa ka a ƙasa ma yake, ƙasan yake ai, ba sama ba. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa da addini ra'ayi ne, shi a ganin sa ai da ƙasan ya kamata a shafa ba sama ba. Yace amma ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shafa. Na'am. Wa alaikum assalam
Kamar yadda ka yi bayani cewa an ba wa manzon Allah dukiya.
Na'am.
Ga mutanen Paris.
Da Rum.
Rum ɗin nan na Italy ko na Faransa ko na Italy ne, wanne ne ake?
Ne, su ne Italy. Eh, wanda su ne Rum a wannan lokacin, sai Paris kuma yankin Farisa, su Rasha da ina wayannan gurin. Eh, wanda Allah subhanahu wataala ya ba su dukiya, ya ba su ƙarfi na mulki. Domin a lokacin a duniya babu wanda ake jin su suke da ƙarfi na mulki kamar su. In ana buga misalai na sarakuna a wannan lokacin, da su ake buga misali. Saboda su ne ga mulki, ga dukiya, kuma ga ƙarfi na mulki ɗin. To amma ba su bauta wa Allah, an ba su duniyan amma ba su bauta wa Allah ba. Yasa a lokacin babu wanda ya kai su bauɗe ma shari'a. Domin su a lokacin, wato da yake mutane ne waɗanda a lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun gabanin ma wannan lokacin su wa'annan dama sanannu ne a duniya, suna nan tun lokacin Annabi Musa ma alaihi salam. Wayannan ƙasashen su India, China da ina ne, akwai ƙasashe da yawa a duniya lokacin suna nan. To amma sai ya kasance su wa'annan ba su sanu kamar wayannan ba, saboda wasu sun tabbata akan addinin wannan Yahudawa, kaman su kamar Rum, wannan azimin Rum, shi shugaba na Rum. Amma wasu kuma mushrikai ne kawai a lokacin, wataniyin ne, irin India. Dama India tun a tarihi na baya duk wayannan area da baki ɗaya bautan gumaka kawai suke yi. Bautan bishiyoyi, a bautan rana, a bautan saniya da sauransu. Su wayannan yankin dama ba a san su da bautan ko da wai bin wani Attaura ko Injila ko wannan, dama ba a san su da wannan ba. Tun asali dama wata duk yankin China, India, Japan da ina ne, duk waɗannan yankin wanda suka sani kawai bautan rana ne, bautan wani Allah, amma ba su da addini. Domin idan aka ce masu addini, ana nufin waɗanda suke da wani littafin da aka saukar daga sama. Amma su waɗannan addinan su suka ƙirƙiro su. Yanzu misali addinin Christianity, ai ba su suka ƙirƙiro ba. Addini ne da Allah ya saukar da ita, amma sai suka canja. Yawa, su ne ake ce musu al'adiyanu samawiyya, addinin da aka saukar da su daga sama, Alƙur'ani, Attaura, Injila, Zabura, waɗannan duk an saukar da su ne daga sama. Kenan addinin yana da asali. Amma su waɗannan addinansu na bautan rana, bautan saniya, bautan wuta, bautan me, waɗannan suka ƙirƙiro wa kansu. To shi yasa ake bambanta, da aka ji musulunci wani lokaci yana bambanta ahlul kitab da kuma waɗanda suke mushrikai. Saboda su mushrikai addinin su ƙirƙirowa suka yi. Su kuma wayannan nasu addinin yana da asali, amma kuma sun juya shi, sun canja shi. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم ول علينا خيارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.